Bishiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa da shugaban hukumar tsaron farin kaya ta DSS dangane da halin tsaron ƙasar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike da ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar zuwa jihar Neja domin ƙoƙarin kuɓutar da ɗalibai da aka sace. Gwamnatin jihar Taraba ta bayar da umarnin rufe dukkanin makarantun kwana a jihar, yayin da gwamnan jihar Filato shi ma ya bayar da umarnin rufe dukkanin makarantu a jihar. Ƙungiyar Kiristoci ta CAN reshen jihar Neja ta ce adadin malamai da ɗaliban da aka sace sun kai 315. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Asabar 1 ga watan Jumada Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 22 ga watan Nuwamba shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa ta sirri da shugaban hukumar tsaron farin kaya ta DSS kan sha'anin tsaro da ake ciki a sassan Najeriya. Shugaban ya karɓi wasu bayanai da hukumar ta tattara dangane da sha'anin tsaron ƙasar. Shugaba Tinubu ya karɓi baƙuncin Tosin Adeola Ajayi a ofishinsa da ke Abuja a daren jiya Juma'a. Ajayi ya gabatarwa da shugaban ƙasar cikakken bayani game da sabbin bayanan sirri da hukumar ta tattara kan matsalolin tsaro, ciki har da hare-haren 'yan bindiga a wasu jihohi da kuma matakai da jami'an tsaro ke ɗauka wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Rahoton ya zo ne a daidai lokacin da shugaba Tinubu ya ɗage tafiyarsa zuwa taron ƙoli na ƙasashen da suke da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya wanda za a gudanar a Afirka ta Kudu, domin dai a ci gaba da samun cikakken bayanai da kuma jagorantar matakan gaggawa da ake ɗauka kan batun tsaron ƙasar domin shawo kan lamarin. Fadar shugaban ƙasa ta ce Tinubu ya jaddada cewar babu wani aiki da ya fi muhimmanci ga gwamnatinsa kamar kare rayukan 'yan ƙasa, kuma saboda haka ya zauna a ƙasar domin ya tabbatar da an ƙarfafa aikin haɗin gwiwa tsakanin rundunonin tsaro. Shugaban ya kuma ba da tabbacin cewar gwamnatin za ta ci gaba da amfani da dukkanin ƙarfinta wajen ganin an kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga da ke kai wa jama'a, tare da tabbatar da cewar ɗaliban da aka sace a jihohin arewa maso yamma sun koma gida cikin ƙoshin lafiya. Hukumomin tsaro na ƙasar dai sun ce za su ci gaba da wato haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma, tare da ƙara shigar da sabbin jami'ai da kayan aiki a yankunan da ke fama da matsalolin tsaron. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura mataimakinsa wato ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar zuwa jihar Neja domin jagorantar kuɓutar da ɗalibai da aka sace a jihar. Gabanin haka shugaban ya aike da ƙaramin ministan tsaro a jihar Kebbi domin ganin ya jagoranci kuɓutar da ɗaliban da aka sace a ranar Litinin. Minista Badaru dai zai je jihar Neja ne domin sa ido a ƙoƙarin gwamnatin na ganin an kuɓutar da ɗalibai sama da 300 da aka sace. A jiya Juma'a ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya isa birnin Kebbi domin ganin an jagoranci kuɓutar da ɗaliban sama da wato kuɓutar da ɗalibai sama da 20 da aka sace. Wannan dai wani mataki ne na gwamnatin tarayya da take ɗauka domin ceto ɗaliban. Shugaba Bola Tinubu ma ya sanar da soke tafiyarsa da ya yi shirin yi bisa taɓarɓarewar matsalar tsaro da ake samu a kwanan nan. Tuni ya umarci mataimakinsa Sanata Kashim Shettima domin ya wakilce shi a taron ƙoli na ƙasashen duniya 20 masu ƙarfin tattalin arzikin ƙasa wanda za a yi taron a yau Asabar da gobe Lahadi a ƙasar Afirka ta Kudu. Shugaban wato ministan tsaro Muhammad wato ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya isa jihar wato Kebbi bisa umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ganin ya je domin jagorantar yadda za a kuɓutar da ɗaliban da aka sace a jihar.
Shugaban ne ya umarci ƙaramin ministan da ya je jihar domin ƙarfafa aikin kuɓutar da ɗaliban da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Matawalle ya isa birnin Kebbi a jiya Juma'a bayan umarnin da ya samu daga shugaban ƙasa a ranar Alhamis. A ranar Litinin ne dai 'yan bindiga suka sace ɗalibai 26 a makarantar 'yan mata ta Maga da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar. Sai dai daga bisani biyu daga cikin ɗaliban sun kuɓuta. Zuwa yanzu dai an baiwa jami'an tsaro umarnin gaggawa domin kuɓutar da su kamar yadda gwamnatin ta sanar. Daga cikin ƙoƙarin da ta nuna na zahiri har da aike da ƙoƙarin wato ƙaramin ministan tsaro zuwa jihar domin ƙarfafa aikin kuɓutar da ɗaliban. A nan kuma ƙungiyar Kiristoci ta CAN reshen jihar Neja ta ce adadin ɗaliban da aka sace a makarantar firamare da sakandare a jihar sun kai 315. Shugaban ƙungiyar Kiristoci a jihar, Rabaran Bulus Dauwa Yohana ne ya bayyana haka bayan kammala tantance mutanen da aka sace a makarantar. An sace ɗaliban a makarantar da ke Fifiri a ƙaramar hukumar Agwara a jihar Neja a daren Alhamis wayewar jiya Juma'a. A cewar sanarwar, ɗalibai 303 aka je aka sace da kuma malamai 12. Yohana ya ƙara da cewa akwai daga cikin ɗalibai 303 da aka sace, akwai 88 da aka tafi da su yayin da suka yi yunƙurin tserewa. Adadin ɗaliban da ke makarantar baki ɗaya sun kai 629, yayin da firamare ke da ɗalibai 430, ɓangaren sakandare na da ɗalibai 199. Sace ɗaliban dai ya ɗauki hankali matuƙa, wanda hakan ke sanya wasu jihohi ke ɗaukar matakan kulle makarantunsu. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla. Ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin jihar Taraba ta bayar da umarni na rufe dukkanin makarantun kwana tare da mayar da su na je ka dawo a jihar. Gwamnan jihar Agbu Kefas ne bayar da umarnin rufe makarantun gwamnatin da masu zaman kansu ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun matsalar tsaro na sace-sacen ɗalibai a wasu jihohin arewacin ƙasar. A wata sanarwa da kwamishinar ilimi a jihar Dr. Augustine Godwin ta fitar, ta umarci dukkanin shugabannin makarantun da su rufe makarantun daga lokacin da suka fitar da sanarwar. A cewar sanarwar, gwamnatin ta fahimci cewar makarantun kwana na gwamnati da masu zaman kansu waɗanda suke wato na kwana su ne mafi hatsari kan hare-haren 'yan bindiga. Gwamnatin ta bayar da misalin jihar Neja da aka sace fiye da ɗalibai 300 a jihar. A nan ma dai gwamnatin jihar Filato ta bayar da umarnin rufe makarantun jihar baki ɗaya bisa barazanar tsaro da ake ci gaba da fuskanta a Najeriya. Gwamnan jihar Caleb Mutfwang ne ya bayar da umarnin rufe makarantun jihar bisa barazanar tsaro. Ma'aikatar ilimi a jihar ce ta umarci rufe makarantun kwana daga yau Asabar, sai kuma makarantun je ka dawo daga ranar Litinin.
Bayan sanar da umarnin rufe makarantun da sanar da wato ba a sanar da ranar komawa ba. A yau Asabar an ga iyayen ɗalibai na sintirin zuwa ɗauko 'ya'yansu daga makarantu a jihar. Mahukunta a jihar dai sun ce sun ɗauki matakin hakan ne bayan samun labarin sace ɗalibai a wasu jihohi. A cewar gwamnatin jihar, suna ɗaukar matakan da suka dace domin shawo kan lamarin. Kwamishinan ilimi a jihar Joyce Ramnap ta buƙaci iyaye da malaman makaranta da masu ruwa da tsaki da su yi biyayya ga dokokin wato dokar tare da yin watsi da duk wani labari da ba su da ingancinsa. Ta ce gwamnan jihar Caleb Mutfwang yana aikin tabbatar da tsaro na zaman lafiya da rayuwar al'umma. A nan kuma ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ta yi Allah wadai da sace-sacen ɗalibai da ake yi a yankunan. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce ƙungiyar ta damu matuƙa da sace ɗaliban da aka yi a makarantun firamare da sakandare na jihar Neja. A cewarsa ba za su yarda da yadda ake neman mayar da makarantu wajen tashe-tashen hankula da rikice-rikice ba. Cewarsu ya zama wajibi a tabbatar da cewar wato makarantu waje ne na samun ilimi ba tashin hankali ba. Sanarwar wadda mai magana da yawunsa Ismaila Uba Musulmi ya fitar ya ce arewacin Najeriya ba za su taɓa yarda da koma bayan da ake kawowa a harkar ilimi ba yayin da ake ƙoƙarin mayar da yara da ba sa zuwa makaranta domin samun ilimi. Ya ce a ƙungiyance za su tabbatar da tsaron makarantu domin ba za su yarda da koma bayan da hakan ke haifarwa ba. Ikirarin dai na zuwa ne yayin da aka sace ɗalibai a makarantu a jihohin Kebbi da Niger, wanda hakan ya sa wasu jihohi ke bayar da umarnin rufe makarantunsu saboda barazanar tsaro. Daga jihar Sokoto kuwa an ƙarfafa matakan tsaro bayan da hukumomin kula da ajiya da gyaran hali na Kuje suka sauya wa shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu bayan yanke hukuncin ɗaurin rai da rai da kotun tarayya ta yi masa. Babbar kotun tarayya ce dai ta yanke wa Nnamdi Kanu hukuncin ɗaurin rai da rai. Jami'an tsaron farin kaya na DSS sun mayar da Nnamdi Kanu zuwa gidan yari na Sokoto kwana 2 bayan hukuncin kotu da ta yanke masa na ɗaurin rai da rai. Jagoran na ƙungiyar IPOB dai an same shi da ayyukan laifuka na ta'addanci guda bakwai wanda hakan ya sa aka yanke masa hukuncin. Alƙalin kotun a cewar sa laifukan da aka samu wato Nnamdi Kanu da shi hukuncin kisa ya dace da shi, amma saboda wasu dalilai aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Bayan karanto hukuncin ne kuma alƙalin ya bayar da umarnin sauyawa Kanu gidan yari, sannan ya bayar da umarnin karɓe wayarsa tare da hana shi ɗaga waya ko kira ko aika saƙonni har sai an sa ido sosai a kansa, domin a cewar alƙalin barin waya a hannun Nnamdi Kanu babban hatsari ne. Kanu dai ya fara fuskantar shari'a bayan kama shi da aka yi kan zargin jagorantar ƙungiyar da ke wato aikata ta'addanci da kuma iƙirarin ɓallewa daga Najeriya, wanda hakan ya saɓa wa doka kuma cin amanar ƙasa ne. An yi zaman shari'ar ne dai a ranar Alhamis wanda aka shafe yini guda. Sauyin gidan yarin kuma ya zo ne bayan hukuncin kotun. Bayan sauya masa gidan yarin, an tsaurara matakan tsaro a gidan yarin da aka tsare shi na jihar Sokoto. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokiyar aiki Musulma Murtala Muhammad, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.